Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tashar mai albarka ta Muradin Zuciya TV. A yanzu muna ɗauke da wani littafi, A Sanadin Sanki, wanda marubuciyar mu Aisha A. Muhammad ta wallafa. Wanda ni 'yar Hanifa da nake ƙoƙarin gabatar muku da shi nake sake tunatar da ku akan duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ya danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk labarinmu da zarar mun ɗora. Ku yi mana comment, liking and sharing. Bismillahirrahmanirrahim. A Sanadin Sanki, kashi na 21. Don Allah Sabir, ka yi haƙuri, bana jin daɗi baka min magana idan na duba ka. Girgiza kan shi ya idanuwan cikin nata ya ce, komai ya wuce Suhaima, but zan tafi na bar muku gidanku. Dan zaro ido ta tare da cewa, saboda me? Saboda wadda na zo domin ita ba ta so na, gwara na haƙura na koma inda na fito. Dan shiru ta yi kafin ta ɗago kanta ta ce, wa ya ce maka ba a son ka? Ke kika faɗa min. Ya ƙarasa faɗa yana nuna ta da hannun shi. Ni ba haka nake nufi ba, kawai dai. Kasa ƙarasa faɗa ta yi don ganin yadda ya zuba mata ido tamkar wanda zai cinye ta da idanuwan shi. Jin ta yi shiru ne kuwa ta sunkuyar da kai ya sa shi sanya hannun shi ya ɗago face nata kafin ya ce, ina jin ki baby, kawai dai me? Kasa jure kallon cikin idanuwan shi sai ta lumshe ido. Kallon eyelashes kawai yake cike da sha'awar kissing nasu, sai dai ba yanzu ba yake son aikata hakan. Don ɗan buɗe ido ta yi suka haɗa ido nasu kafin cikin ɗan jin kunya Suhaima ta janye idanuwanta saboda ganin har idanuwan shi ya fara canza launi ta ce, ya wuce fa, yanzu ka haƙura za ka sha kunun. Kada ka ce min a'a please. Miƙe kafaɗa ya yi cikin shagwaɓa da langaɓa kai ya ce, na ƙi wayo, sai kin faɗa min, idan ba haka ba ba zan sha ba yarinya. Sam Sabir ya mance da duk wani shiri da ya yi na share Suhaima, lallai ba ƙaramin so yake mata ba. Maganar ta ce ta katse mishi tunanin da shi da ya ji tana cewa, haba yayana, na zuba maka ka sha. Dariya ta bashi saboda jin sunan ta kira shi. Yaya na koma yau kuma, wannan ai sunan babban yaya ne, ni miji ne ba yaya ba. Da rufe fuskanta ta yi da tafin hannunta sai ta ɗan ware yatsun tana kallon shi ta haka kafin ta ce, ai kai ma ka zama yaya tunda yayan Jidda ne kuma ka girme ni. Tana gama faɗin haka ta juyo ta janyo cup ɗin ta haɗa mishi kunun ta ajiye mishi a gefen shi. Ko? Ya faɗa hakan yana kashe mata ido ɗaya. Wani kunya ne ya kama Suhaima, sai kuma ta miƙe ta gudu. Har ta fita daga ɗakin ta ji ya ce, Suhaima, har zuwa yaushe zaki furta min kina sona ne? Ki tausaya wa rayuwata Suhaima, ki amshi soyayyata. Na yi alƙawarin kasancewa da ke cikin tsayin rayuwata, ba zan taɓa wulaƙanta ki ba ko na guje miki. Ina yi miki wani so wanda baki ba zai iya kwatanta miki ba. Cikin sanyin murya ya ƙarasa faɗin haka, fuskar shi ɗauke da damuwa. Jikinta ya yi sanyi sosai har ta gaza ɗaga ƙafarta, sai kawai ta tsaya ita ma zuciyarta ta yi rauni sosai, ga wani sabon son Sabir da ya ƙara shiga cikin zuciyarta. Ga shi yadda ya sadaukar da rayuwar shi don ya ceci nata lafiyar da rayuwar, ko da iya hakan ta san Sabir ba ƙaramin son ta yake ba. Don haka ba za ta bar wannan damar ta kubce mata ba. Don haka bata san lokacin da bakinta ya furta, ina son ka Sabir, ni ma ba zan iya rayuwa babu kai ba. Tana ƙarasa faɗin haka ta juya da gudu ta bar ɗakin cikin jin kunya. Sabir kuwa zaune yake kamar mutum mutumi saboda tsabar mamakin abin da ta furta mishi. Anya ba mafarki yake ba kamar yadda ya saba? Tunanin shi da yake ya katse a lokacin da hannun shi ya ɗangare ya ɗan taɓa kwaf ɗin kunun gyaɗan har ya yi nasarar zube mishi a hannun shi. Wata ƴar ƙara ya saki kaɗan kafin kuma ya wuntsila kan katifa ya fara juyi yana jin daɗi, tabbas ba mafarki yake ba. Da gaske ne Suhaima ta ce mishi tana son shi. Sai da ya gama juyin murna sannan ya ɗauki phone nashi. Numban Daddy ya lalubo ya kira. Daddy yana picking, ko sallama Sabir bai yi ba saboda tsabar zumuɗi. Cikin murna ya ce, "Daddy, ka taya ni murna, Suhaima ta ce tana so na, za ta aure ni Daddy." Wani sanyin daɗi ne ya karanya cikin zuciyar Daddy, fuskar shi cike da fara'a ya ce, "Alhamdulillah, congrats son. Yaushe za ka dawo don muna kewarka?"
Yana dariya Sabir ya ce, "Very soon, Daddy." "Okay, ya kamata ka dawo sai a fara maganar aure." Son za a zama babba kai Dad, har da tsokana ko?" Ya faɗa cikin shagwaɓa. Dariya Daddy ya kafin su ci gaba da hira har zuwa lokacin da suka yi sallama. Kwanciya Sabir ya lumshe idon shi yana tuno lokacin da Suhaima take faɗa mishi tana son shi, za ta aure shi. Da wannan tunanin bacci ya awon gaba da shi. Lokacin da Suhaima ta fito da gudu daga ɗakin Sabir, sauran kaɗan ta buge Anty Aliya, ta yi saurin kaucewa tana cewa, "Sorry, Anty na, lafiyan ki kuwa Suhaima?" Faɗin Anty Aliya kenan. "Anty, lafiya ƙalau wallahi." Tana gama faɗin haka ta wuce ɗakin ta da sauri yayin da ta bar Aliya baki sake tana kallon ta. Kan bed ta faɗa tana murginawa a kai, tana wani murmushi, da gani murmushin farin ciki ne take. Jin ta take yi sakayau kamar ta sauke wani babban abu a kanta. "Ina son ka Sabir, I love you so much," faɗin Suhaima a fili tana rufe fuskarta da hannunta kamar mai jin kunya wani na ganin ta. Tun daga wannan lokacin wata tsaftatacciyar soyayya ke gudanuwa tsakanin Sabir da Suhaima. Ba wa juna kulawa suke tare da tattalin juna. Yaya Aliyu, Anty Aliya da su Baba Adam da Baba Lantana sun yi matuƙar farin ciki da karɓar soyayyar Sabir da Suhaima ta yi. Yammaci ne irin na bayan la'asar. Sabir da Suhaima zaune a tsakar gida saman wata babbar tabarma. Hira suke irin ta masoya. "Assalamu alaikum," Suhaima ta tsinkayi sallama da muryar da ba za ta taɓa manta ta ba. Don haka zumbur ta miƙe da sauri ta nufi ƙofa, nan suka haɗu da juna. Sai wani ihun murna Suhaima ta saki tare da tsalle ta rungume Jidda cikin tsananin farin cikin ganin ta. Sai dai kuma jin abu ya tokare ta yasa ta sakinta tare da yin baya kaɗan tana kallon ɗan tudun da cikin ta yayi. Cikin dariya ta ce, "Bestie, kai dai mun samu baby." Dariya Jidda ta yi tare da kamo hannunta ta ɗan bugi kafaɗar Suhaima cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "To sarkin tonon asiri, kina son ki kunyata ni gaban su yaya?" Hannunta ta riƙo tare da juyawa da nufin su ƙarasa wajen tabarma su zauna. Sai suka haɗa ido da Anty Aliya wadda ihun Suhaima ya fito da ita daga ɗaki ba shiri. Cikin farin ciki Anty Aliya ta ce, "Jidda, yau ke ce a gari?" Cikin dariya Jidda ta ce, "Ni ce wallahi Anty. Ina Aliyu da Amir ne ban ga?" Sauran magana Jidda ne ya maƙale a bakinta saboda haɗa ido da ta yi da Sabir. Cikin mamaki ta ce, "Yaya Sabir?" Da murmushi kan face nashi ya ce, "Sai yanzu kika kula da ni kenan." Tana dariya tare da rufe bakinta ta ce, "Ya Sabir, ba haka ba ne wallahi, ɗaukin ganin bestie ne ya sanya ban kula da kai ba." Ɗan murmushi kawai yayi kafin ya wuce ya tafi. Da mamaki sosai Jidda take bin shi da kallo. Ko a mafarki bata zaci Sabir zai zauna a wannan yanayi ba. Kuma ta yi farin ciki da hakan don tun ba yanzu ba take sha'awar wani nata ya auri Suhaima saboda son da take mata. Kama hannunta Suhaima ta yi suka zauna, nan ta kawo mata ruwa kafin su fara gaisawa da Anty Aliya. Tana yi mata barka da samun baby, sun ɗan taɓa hira kafin su wuce cikin ɗakin Suhaima. Nan suna shiga hira ta ɓarke tsakaninsu. Suhaima sai tsokanar Jidda take yadda ta yi ƙiba. Jidda na dariya ta ce, "Yarinya, sai kin yi uku na don na san ya Sabir zai baki kulawa ba kaɗan ba." "A haba, ta yaya zan yi ukun ki da ban bani ba? Bebin ku ne ya sanya min wannan ƙibar, don ki ji yana zuwa nan duniya zan koma kamar yadda nake." Da haka suka ci gaba da hirarsu inda Jidda take faɗa wa Suhaima abin da ya sanya bata zo ba lokacin da suka dawo daga honeymoon. Launin ciki ne ya sanya ta a gaba, sai yanzu ta samu dama ta warke. Sai wajen mangariba Jidda ta tafi cike da kewar Suhaima bayan ta ajiye musu tsarabar su, har ta tafi dai basu ƙara haɗuwa da Sabir ba. Suhaima ta shigo gida kenan daga rakiyar Jidda ƙofar gida sai ta ji an riƙo hannunta, ɗan tsorace ta jiyo don duhu ya fara yi, dab ake da kiran sallar magariba. Har ido da ta yi da Sabir yana mata wani kyakkyawan murmushi, matsoraciya kawai. Ɗan sauke ajiyar zuciya ta yi kafin ta ce, "Ni Allah ka ban tsoro, na kusan sanya ihu na neman taimako." ‘Yar dariya ya kafin ya ce, "Sorry baby na, kin cika tsoro. Haka jiya kika cika mana kunne da ihu don kin ga lizard ya shiga toilet kina wanka." Murmushin dariya Suhaima ta yi don ta tuna lokacin Allah ya so ko cire zanin jikinta bata yi ba ta hango shi manne jikin bango. "Baby, ki rage tsoro please, bana son ganin abin da zai tsoratar da ke." Ɗaga kanta ta yi alamar to kawai. Nan ya cika mata hannu tare da cewa, "Baby, anjima za mu yi magana fa da ke. Lokaci ya yi da ya kamata mu yi aure na bar rungumar fulo ko ya?" Ya ƙarasa faɗin haka yana ɗaga mata gira ya cigaba da cewa, "Na san Ke ma kina buƙatar hakan ko? Kunya ce ta rufe Suhaima, don haka sai kawai ta ruga da gudu zuwa cikin gida tana 'yar dariya a hankali. Bayan ta Suhaima ya bi da kallo yana murmushi kafin kuma ya juya ya fita zuwa masallaci. Suhaima tana shigowa tsakar gida ta yi nufi wajen alwala. Nan ta yi alwala ta wuce ɗaki, tana shiga ta shimfiɗa abin sallah ta fara sallar magariba. After ta idar ne ta janyo Alƙur'ani ta hau karantawa har zuwa sallar isha. Bayan ta idar ne sai ta addu'a, daga ƙarshe ta rufe addu'ar da neman zaɓin Allah tare da yi wa mahaifiyarta addu'ar kamar yadda ta saba. Bayan ta kammala ne sai ta kwanta saman sallaya tana mai faɗawa duniya tunaninta yadda za ta iya ɗauke kai daga duk wani wulaƙanci da family ɗin Sabir za su yi mata. Ta jima tana wannan tunani kafin kunnenta ya jiyo mata kiran sunanta da Anty Aliya take mata. Tashi ta yi tare da kallon ƙaramar agogonta da ta kai 8:30 na dare. Da sauri ta ramuwar hijabi nata ta ɗan fesa turare ta fito, tunawa ta yi Sabir ya faɗa mata za su yi magana. Tana fitowa ta tarar da Anty Aliya na zaune tana ba wa Amir mama. Zama ta yi kusa da ita tare da cewa, "Anty, gani." "Yauwa Suhaima, dama Sabir ne ke kiran ki, yana ƙofar gida." Tashi ta yi ta wuce ta fita, a ƙofar gida ta hango shi zaune shi da Ashiru. Wayan ta nufa ta yi musu sallama cikin sanyin murya. Sabir sai da ya lumshe idon shi kafin ya buɗe su a kanta ya amsa sallamarta. Ashiru ya gaida Suhaima, ta amsa cikin fara'a kafin ya tashi ya ce, "To yaya, ni dai da safe zan shigo gida." "Ok Ashiru, sai gobe." Yana gama faɗin haka ya wuce gidansu. Sannan Sabir ya dawo da hankalin shi kan Suhaima wadda take tsaye ya ce, "Amarya ta, zauna mana, kada ki gaji da tsayuwa." Ɗan nesa kaɗan da shi ta zauna saman wani dutse. Nan ya fara tsokanar ta yana dariya, ita kuma kunya yake bata don har yanzu ta kasa sakin jiki da shi, musamman idan ta tuna abin da ta yi mishi a baya. Bayan ya gama tsokanar ta ne sai kuma ya gyara zama cikin nutsuwa ya ce, "Suhaima." Ɗan ɗagowa ta yi ta kalle shi kafin sau kaɗan saboda jin yadda ya ambaci sunan nata ka san abu mai mahimmanci zai faɗa, ta ce, "Na'am." Ɗan ajiyar numfashi ya kafin ya ce, "Suhaima, ina son gobe zan koma gidanmu fa." A ɗan razana ta ɗago tana kallon shi don lokacin da ya fara maganar kanta yana ƙasa tana wasa da yatsunta. "Yes baby." "Gida zan tafi, zan je na samu Daddy ya zo neman min aurenki. Mun gama magana da ya Aliyu da su Baba don sam ban so a wuce 2 month ba. Ban so a wuce 2 month ban mallake ki matsayin mata ba." Wata 2 fa Sabir, haba, me laifin 2 years?" Cewar Suhaima kanta a sunkuye don ba za ta iya jurar ganin irin kallon da Sabir yake mata ba. Ji take kamar ta kwashe da dariya saboda ta san tsokanar shi take yi take, ta ga yadda zai yi, don haka danna dariyarta ta yi. Ai kuwa wata harara ya danƙara mata kafin ya ce, "Sun yi kaɗan ma 2 years, a bar shi nan da shekara 10 ma ya fi." Ba shiri dariyar da take dannewa ta kubce mata, ai kuwa ta fara ƙyalƙyala dariyar amma ta natsuwa. Sakin baki Sabir yana kallon ta, sai a time ɗin ya lura tsokanar shi take yi. Lallai kuwa idan ya kama Suhaima a hannun shi za ta yi bayani. Ya yi haƙuri mai da wuƙar, tsokanar ka nake, a daina hararata. Dan murmushi ya tare da cewa, "Lallai yarinyar nan kin raina ni da yawa, but zaki bayani idan kika shigo hannuna. Duk sai na rama abin da kika yi min." Maraice fuska Suhaima ta yi tare da cewa, "Wayyo Allah, kai haƙuri, ni fa tsokanar ka nake yi amma ba zan ƙara ba." Maƙala kafaɗa ya yi tare da cewa, "Na ƙi wayon yarinya, sai na rama." Ya ƙarasa faɗa yana dariyar mugunta. Baki ta murguɗa kafin ta turo shi gaba. "Lallai ma yarinya, ni kike murguɗawa baki?" Girgiza kanta ta yi sannan ta ce, "Ni fa ba da kai nake ba." "To na ji, da kike?" A shagwaɓe ta ce, "Ni kawai na yi ne." Murmushi kawai ya kafin ya ce, "Baby, mu dawo maganar mu. Menene ra'ayinki?" Kanta a sunkuye ta ce, "Me zan ce? To Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi." "Amin baby na, ko za ki raka ni mu tafi tare?" Ɗan zaro ido ta yi tare da tafa ƙirji ta ce, "Wai ni? Rufa min asiri don Allah." Ɗaga ƙafafuwan shi yayi kafin ya ce, "To menene a ciki? Tab, ni dai ba zan iya ba wallahi. Sarkin kunya kawai." "Kin cika kunya baby, amma ina dab da cire miki ita, kaɗan zai rage miki ita." Waro idanuwanta ta yi gaba ɗaya tare da cewa, "Tab, dama ana cire kunya? Eh mana sosai. Idan kina so ma yanzu sai na fara cire miki." Ƙarasa faɗa yana dariyar mugunta. Da sauri ta girgiza kanta tare da cewa, "A'a, bana so, ina son kayata." Hannun shi ya sanya a gefen shi ya ɗauko ɗaya daga cikin phones nashi ya miƙa mata. Cikin mamaki take kallon shi ta kasa karɓa. "Baby, karɓa mana."
Hannu ta sa ta karɓa, sannan ya ce, "Ki riƙe wannan a hannunki, kafin ki zo gidana mu na je ki zaɓo da kike so." A'a Sabir, ba za mu yi haka ba gaskiya, ka riƙe wayanka. Sai muna magana da wayan ya Aliyu. Dan ɓata rai kafin ya ce, "Baby, bana son irin haka. Kin taɓa min hai, kina ɓata min rai. Idan kina son raina ya sanyi ki karɓa." Ayya, sorry, na karɓa, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, na ji daɗi. Wani sanyayyen murmushi ya saki sannan ya ce, "Ba ki ƙarasa mana addu'a ba fa baby." Kamar ya fa? Ki gane mana, kamar ki ce Allah ya bar mu tare, Allah ya ba mu yara masu kamar ku. Murmushi kawai zai yi ta sakasa magana. Daga ƙarshe dai tattarawa suka yi suka nufi gida don dare ya fara yi. Haka suka rabu cikin tsananin begen junansu. Washe gari wajen ƙarfe 10 na safe, Sabir ya yi sallama da kowa ya fito. Ya Aliyu ya ɗauko shi a mashin don fitar da shi titi. Gaba ɗaya kayan da ya zo da su ya ba wa Aliyu su, iyakar jakar laptop ɗin shi da phone nashi kawai ya ɗauka. Sun ɗan jima a tsaye a titi kafin da ƙyar su samu taxi wanda za ta kai Sabir gida. Shiga cikin motar yayi yayin da ya Aliyu ya je direba taxi ɗin gefe ya bashi kuɗin motar Sabir. Shi kaɗai zai ɗauka har gida ba tare da Sabir ya sani ba. Sai da Aliyu ya ga tafiyar Sabir tukunna ya koma gida, zuciyar shi falkewar Sabir don sun saba da junansu. To masu sauraron, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku je ɗauke wannan labarin. Ni Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.